بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana, safiyar ranar Asabar ce da ta yi daidai da 26 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1439, wanda ya daidai da 13 ga watan Januwari shekara ta 2018. Yau wannan shine ainihin karatu na biyu a cikin jerin giyar muƙaddimar gabatar da karatun littafin al'imamun Nasa'i, al'imamu Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib ibn Ali ibn Sinan ibn Bahar an-Nasa'i rahimahullah. Wato yau insha Allah, kamar yadda muka yi ma 'yan uwa alkawari, za mu ainihin gabatar da tarihin al'imamun Nasa'i. Wancan karatun da ya gabata mun ainihin gabatar da tarihin rubuta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da farko, al'imamun Nasa'i cikakken sunan shi shine al-Imam al-Hafiz al-Thabt, Shaykhul Islam, Naqid al-Hadith, Abu Abdurrahman أحمد بن شعيب بن علي بن سنان بن بحر الخراساني النسائي صاحب السنن. الإمام النسائي سنن شي أحمد، سنن mahaifin shi Shu'aib، sunan mahaifin mahaifin shi Ali، sunan shi kuma nashi mahaifin Sinan، shi kuma nashi sunan mahaifin Bahar، mutumin ƙasar Khurasan ainihin Annasa'i. Ana mishi alkunya da Abu Abdurrahman, ana mishi alkunya da Abu Abdurrahman. An haife shi a garin Nasa, an haife shi a garin Nasa shekara ta goma ainihin 215. Ya nemi ilimi tun yana ɗan yaro, ya tafi wurin malamin shi wanda shine malamin shi na farko da al'imamun Nasa'i ya fara tafiya wajen shi ya karɓi hadisi, mai suna al'imamu Qutayba ibn Sa'id, a shekara ta 230 daidai. Al'imamun Nasa'i ya zauna a garin Baghlan a shekara ɗaya, ya zauna a wannan garin ya ci gaba da koyan hadisi, yana koyan ilimi, yana ainihin neman ilimi a wurin malaman wannan garin. Malamai da yawa sun yi ainihin tarjama Imamun Nasa'i. Al'imamun Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya yi tarjama al'imamun Nasa'i a juz'i na 14, shafi na 125, bugun Mu'assasatul Risala. Haka al'imamu Sam'ani a cikin littafin shi Al'ansab shi ma ya tarjama al'imamun Nasa'i a shafi na 559. Haka al'imamu Abdurrahman ibn al-Jawzi ya tarjama al'imamun Nasa'i a cikin littafin Al-Muntazam, mujallad na 6, shafi na 132 zuwa 131. Haka al'imamu Ibn al-Asir a cikin littafin Al-Kamilu fi Tarikh a mujallad na 8, shafi na 96. Haka ainihin a cikin Wafayatul A'yan, al-Imam Ibn Khallikan ya yi tarjama al-Imam Nasa'i a mujallar na 1, shafi na 77 zuwa shafi na 78. Haka al-Imam al-Hafiz al-Mizzi shi ma ya yi tarjama al-Imam Nasa'i a cikin Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal, mujallar na 1, shafi na 25 zuwa shafi na 26. Haka al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya yi tarjama al-Imam Nasa'i a cikin Tahzibut Tahzib. Haka al-Imam Az-Zahabi ya ƙara yin tarjamarsa a cikin littafin Tazkiratul Huffaz. Haka al-Imam Az-Zahabi ya ƙara yin tarjamarsa a cikin littafin Al-Ibar. Haka al-Imam Az-Zahabi ya ƙara yin tarjama al-Imam An-Nasa'i a littafin Duwalul Islam. Haka a littafin Al-Wafi bil Wafayat shi ma ya ainihin tarjama al-Imam An-Nasa'i. Al-Imam Abdul Wahhab As-Subki ya yi tarjaman Imam An-Nasa'i a cikin Tabaqatu Shafi'iyyatu Al-Kubra. Haka a cikin Tabaqatul Isnawi Shi ma ya yi tarjaman al-Imam Nasa'i. Haka al-Imam Ibn Kathir a cikin littafin Al-Bidayatu wan Nihaya ya yi tarjama al-Imam Nasa'i. Haka al-Imam Ibn Imad al-Hanbali, al-Imam Ibn Imad al-Hanbali ya tarjama al-Imam Nasa'i a cikin littafin Shajaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab. Haka al-Imam al-Asyuti ya tarjama al-Imam an-Nasa'i a cikin littafin Husnul Muhadara, Husnul Muhadara. Haka ainihin a cikin littafin Miftahu Sa'ada, haka a cikin littafin Al-Risalatul Mustatrafa, haka a cikin littafin An-Nujumu Zahira, haka a cikin littafin Tabaqatul Huffaz. Duk waɗannan malaman sun yi tarjama al-Imam an-Nasa'i Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah. Daga cikin malaman da al-Imam an-Nasa'i ya karatu a wajensu akwai malamin shi mai suna Qutayba ibn Sa'id, wanda shine malamin farko da al-Imam an-Nasa'i ya je zauna a wajen shi ya karatu a shekara ta 230 daidai, kuma shine malami na farko da al-Imam an-Nasa'i ya kawo hadisin shi a cikin littafin shi a Al-Mujtaba, wanda aka santa da Sunanun Nasa'i, wanda muke gabatar da karatunta a yanzu insha Allah ta'ala. Al-Imam an-Nasa'i ya ji hadisi daga malam Ishaq ibn Ibrahim ibn Rawiya, da aka fi sani shi da Ishaq ibn Rawiya. Sannan ya ji hadisi daga Hisham ibn Ammar. Sannan daga cikin malaman shi akwai Muhammad ibn Nadar ibn Musawir, daga ciki akwai Suwaid ibn Nasrin, daga ciki akwai Isa ibn Hammad Zughba, daga ciki akwai Ahmad ibn Abdat at-Tabbi, daga ciki akwai Abi Tahir ibn Sarh, daga ciki akwai Ahmad ibn Mani'in, Ahmad ibn Mani'in, daga ciki akwai Ishaq ibn Shahin, daga ciki akwai Bishr ibn Mu'az al-Aqadi, daga ciki akwai Bishr ibn Hilal as-Sawaf, daga ciki akwai Tamim ibn al-Muntasir, daga ciki akwai Al-Harith ibn Miskin, Al-Harith ibn Miskin, wanda wannan malamin al-Imam an-Nasa'i ne, wanda za mu zo mu ji bayani akan shi a nan gaba insha Allah. Daga ciki akwai Al-Hasan ibn Sabbah al-Bazzar, akwai Hamid ibn Mas'ada, akwai Ziyad ibn Ayyub, akwai Ziyad ibn Yahya al-Hassani, akwai Sawad ibn Abdullah al-Anbari, akwai Al-Abbas ibn Abdul Azim al-Anbari, akwai Abi Hasin Abdullah ibn Ahmad al-Yarbu'i. Daga cikin malaman Nasa'i har waya akwai Amr ibn Ali al-Fallas. Daga cikin malaman shi akwai Abdul A'la ibn Wasil, akwai Abdul Jabbar ibn Ala al-Attar, akwai Abdurrahman ibn Ubaidillah al-Halabi ibn akhi al-Imam, akwai Abdul Malik ibn Shu'aib ibn al-Layth, Abdul Malik dan Shu'aib dan Layth. Daga ciki akwai ainihin Abda ibn Abdullah Saffar. Daga cikin malaman Imam Nasa'i akwai Abi Qudama Ubaidillah ibn Sa'id. Daga ciki akwai Utba ibn Abdullah al-Maruzi. Daga ciki akwai Ali ibn Hujr. Daga ciki akwai Ali ibn Sa'id ibn Masruq al-Kindi. Daga ciki akwai Ammar ibn Khalid al-Wasiti. Daga ciki akwai Imran ibn Musa al-Qazzaz. Daga ciki akwai Amr ibn Zurara al-Kilabi. Daga ciki akwai Amr ibn Uthman al-Himsi. Daga ciki akwai Isa ibn Muhammad al-Ramli. Daga ciki akwai Isa ibn Yunus al-Ramli. Akwai Kathir ibn Ubaidin, akwai Muhammad ibn Aban al-Balkhi, akwai Muhammad ibn Adam al-Massisi, akwai Muhammad ibn Ismail ibn Ulayya, akwai Muhammad ibn Bashar, akwai Muhammad ibn Zambur al-Makki, akwai Muhammad ibn Suleiman Luwain, akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Ammar, akwai Muhammad ibn Abdullah al-Mukhallimi, akwai Muhammad ibn Abdul Aziz ibn Abi Rizma. Da malaman al-Imam Nasa'i masu ainihin ɗimbin yawa wanda al-Imam Ibn Imad al-Hanbali ya ambata a cikin Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab. Haka al-Imam Zahabi ya ambata a cikin Siyar A'lam an-Nubala da littafin Tazkiratul Huffaz. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Al-Imam Nasa'i ya kasance daga cikin tekun ilimi, yana da ainihin fahimta, yana da itƙani da kyautata riwaya, yana da ƙoƙarin ainihin naƙadin mazaje. Mutum ne wanda yake tantance ainihin wanda yake karɓa hadisansu, ba kowa yake karɓa hadisin shi ba, sai ya ainihin tantance. Sannan yana rubuta littattafai masu ainihin kyau ƙwarai da gaske, masu fa'ida, wanda ainihin mutane suna amfana da su. Al'imamun Nasa'i ya kai komo a ƙasar Khurasan wajen ainihin neman ilimi, Haka da ƙasar Hijaz, ɓangaren Makka kenan, da Saudiya. Haka da ƙasar ainihin Misra, ita ce Egypt na yanzu. Haka daga cikin garuruwan da Imamu Nasa'i ya shiga akwai ƙasar Iraq, ƙasar Iraq ta yanzu. Daga ciki akwai ƙasar Jazira, wanda aka santa da Algeria. Daga ciki akwai Sham, wanda aka santa da Syria. Daga ciki akwai Saghur. Sannan bayan da Alimamu Nasa'i ya je wa'annan garuruwan neman ilimi, sai ya dawo ya zauna a ƙasar ainihin Misra. Malamai da manya-manyan mahaddata da masana sun ta zuwa wajen shi koyan hadisi da neman ilimi. Sai da ya zan a zamanin Imamun Nasa'i babu irinsa a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin ɗaliban Imamun Nasa'i akwai Abu Bishirin Addulabi, akwai al'imamu Abubakar ibn Sunni, wanda yake da littafin Amalul Yaumi wal Laila, ɗalibin al'imamun Nasa'i ne. Sannan akwai ɗanɗan al'imamun Nasa'i mai suna Abdulkarim ibn Abi Abdurrahman Nasa'i, akwai Abu Ja'far Tahawi, akwai Abu Ali Naisaburi, akwai Abu Ja'far Ahmad ibn Muhammad ibn Isma'il Nahas An-Nahawi, akwai Hamza ibn Muhammad al-Kinani, akwai Abubakar Muhammad ibn Ahmad ibn al-Haddad al-Shafi'i, akwai Abdulkarim ibn Abi Abdurrahman an-Nasa'i, akwai Al-Hasan ibn al-Khadir. Duk wannan suna daga cikin ainihin ɗaliban al-Imam an-Nasa'i. Har wa yau a cikin ɗaliban shi akwai Al-Hasan ibn Rushayyiq, akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Hayyu an-Naisaburi, akwai Muhammad ibn Musa al-Ma'muni, akwai Abyad ibn Muhammad ibn Abyad, da sauran ainihin ɗaliban Imam Nasa'i masu ɗimbin yawa. Al-Imam Nasa'i siffan shi ta halitta ya kasance ainihin dattijo ne mai kwarjini ƙwarai da gaske, kuma yana da ainihin jiki na girma, ma'ana yana da jikin ƙarfi alamar, sannan kuma yana da farfara wacce take mai ban sha'awa. Sannan mutum ne wanda yake mai kyan fuska, kyakkyawa ne ƙwarai da gaske. Sannan in ka gan shi kai ka ce jini zai zubo, zai fito ainihin a jikin shi saboda tsananin jin daɗi. Ɗaya daga cikin alƙalan Misra mai suna Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abil Awwam As-Sa'di Alqadi Abul Qasim ya ce al-Imam Nasa'i ya ba su ainihin hadisi cewa Ishaq ibn Rawiya ya ainihin ba su hadisi, ya ba Imam Nasa'i hadisi cewa Muhammad ibn A'yan ya ce ma ainihin Abdullahi ibn Mubarak cewa lallai akwai wanda yake cewa duk wanda ya raya Allah maɗaukin sarki ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni makhluqun fa huwa kafir. Tambaya ce aka ma Abdullahi ibn Mubarak, wanda aka samu daga Muhammad ibn A'yun, cewa duk wanda ya ce lallai ni Allah ne, babu abin bauta da gaskiya sai ni, ku bauta mini, halitta ne, to wannan ya kafirta. Ma'ana mas'ala dangane da khalqul Qur'an, cewa Alqur'ani halitta ne ko Alqur'ani maganar Allah ne, wanda malaman musulunci da yawa sun yi rubuce-rubuce akan haka. Karanta littafin Bayan Talbisul Jahmiyya fi Ta'sisi Bid'ihim al-Kalamiyya na al-Imam Ibn Taymiyyah, karanta littafin Talbisul Jahmiyya na al-Imam Ibn al-Qayyim, karanta As-Sa'iqul Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila, karanta littafin Ijtima'u Juyush al-Islamiyya ala Ghazw al-Mu'attila wal Jahmiyya. Zaka samu gamsassu da kuma ainihin cikakkun bayanai dangane da ainihin wannan matsala. To a daidai wannan lokacin matsalar tana tashe sosai saboda yadda ta samu goyon baya daga wurin gwamnati da sarakuna. Da aka ma Abdullahi ibn Mubarak tambaya, sai Abdullahi Mubarak yake cewa duk wanda sadaka, duk wanda ya ce Alqur'ani halitta ne ko wasu ayoyin Qur'ani halitta ne, to ya ainihin kafirta. Qala an-Nasa'i, al-Imam Ahmad ibn Shu'aib Abu Abdurrahman an-Nasa'i yake cewa wa bi hadha aqulu, ni ma da wannan ne nake faɗi. Ma'ana ni ma na gamsu na yadda cewa duk wanda ya ce Alkur'ani halitta ne ya zama kafiri. An samu daga al'imamun Nasa'i Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib cewa yake cewa na zauna a wurin Qutayba ibn Sa'id shekara 2 da wata 1. Na zauna a wurin Qutayba ibn Sa'id shekara 2 da wata 1, ina ainihin koyon hadisi, ina koyon ilimi. Sannan al'imamun Nasa'i ya kasance ya yi shekaru masu yawa a duniya, kuma ya kasance mutum ne wanda yake mai farin fuska, fari ne sosai, Yana da ainihin kyan fuska, sannan yana yawan sa kaya wanda suke na auduga kuma masu kalan kore, sannan yana da yawan jin daɗi, mutum ne mai yawan jin daɗi, baya ainihin takashuf, yana jin daɗi ƙwarai da gaske. Yana da mata huɗu wanda ya aura. Ya kasance yana raba musu kwanaki da kuma ainihin duk wani abu da ya samu na jin daɗi ko wani abinci, ya kasance yana raba musu. Al'imamun Nasa'i ya kasance yana yawaita cin ainihin kaji, yana yawaita sawa a yanka mai kaji yana ainihin ci. Wani lokaci wasu daga cikin ɗalibai suna cewa ba mu zaci al'imamun Nasa'i Abu Abdurrahman ba face yana shan ainihin nabiz. Ma'ana nabizi wani nau'i ne na abin sha wanda kaman a ce ainihin inabi ko wani abu nau'in inabi wanda za a ainihin dinga matsa ruwan, sai a tara ruwan a wuri guda, sai mutum sai dinga sha. Wanda ba wanda suke samun wannan sai masu kuɗi da masu hali, su ne suke iya shan irin wa'innan abubuwan shan a wancan lokacin, daga cikin wanda suke ainihin masu mulki da masu matsayi. To shine ɗalibai suka ce farin fuskar al'imamun Nasa'i da ya zama fuskar shi tana da fari da kyau da kullum tana ƙara annashuwa, suka ce ba komai yake ƙara mai wannan face wannan ainihin nau'in nabizin da yake sha yana ainihin jin daɗi. Al'imamun Nasa'i malamai sun kai koma wajen rubuta tarihinsa saboda babban malami ne wanda yake daga cikin malaman kutubu sitta, yana daga cikin malaman littafai guda shida wanda suke ake gabatar da su akan kowane littafi a hadisi bayan Alkur'ani mai girma. Na farko Bukhari na Muhammad ibn Ismail al-Bukhari Abu Abdullah, sannan wanda aka san shi da Aljami'u Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min ahadith Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi. Na biyu Muslim, Sahihu Muslim na Imam Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi. Na biyu kenan. Na uku littafin sunan na Imam Abu Dawud Suleiman ibn Ash'ath as-Sijistani da aka sani shi da al-Imam Abu Dawud. Na huɗu littafin at-Tirmidhi, al-Jami'u at-Tirmidhi, wanda aka sani shi da sunan Tirmidhi na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurat at-Tirmidhi. Na biyar shine sunan na al-Imam an-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib, wanda muke kan tarihin al-Imam an-Nasa'i a yanzu saboda karantar da wannan littafi insha Allah ta'ala. Na shida shine ainihin sunan na al-Imam Ibn Majah Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini, Allah mu ɗauke sarki ya gafarta musu. To wannan yana daga cikin abubuwan da aka ainihin faɗa dangane da al-Imam an-Nasa'i. Wannan daga cikin abubuwan da aka faɗa dangane da wannan babban malamin mai suna al-Imam an-Nasa'i. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci na tarihin wannan bawan Allah, an haife shi a shekara ta 215, ya rasu hijira ta 303 daidai. Da haka al-Imam Nasa'i ya rayu a ƙarni na huɗu, da ƙarshen ƙarni na uku zuwa farkon ƙarni na huɗu al-Imam Nasa'i ya rayu, kuma ya rubuta littattafai masu ɗimbin yawa. Daga cikin littattafan da ya rubuta akwai Khasa'isu Ali, akwai ainihin Khasa'isu Ali wanda ya rubuta tarihin al-Imamu Ali ibn Abi Talib da kuma wasu abubuwa na daraja da falaloli da matsayin da al-Imamu Abu Ali ibn Abi Talib yake da su wanda yake banci sauran sahabbai akai. Muhammad ibn Musa al-Ma'muni wanda yake ɗaliban al-Imam Nasa'i ne, mun karanto shi da za a cikin ɗaliban Imam Nasa'i, ya ce na ji wasu mutane suna yin ma al-Imam Nasa'i musun cewa me yasa ya rubuta ainihin Khasa'isu Ali, darajojin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kuma bai rubuta ya bar na Abubakar da Umar. Sai na ambatan mushaka fa qala, sai ainihin al-Imam Nasa'i ya ce dakhaltu Dimashq wal munharif biha an Ali kathir. Na shiga ƙasar Dimashq Sham, ƙasar Syria, sai na samu mafi yawancin mutane ba sa ainihin san Ali ibn Abi Talib.
Saboda nan ne Muawiya ibn Abi Sufyan ya zauna ya mulki, to sai zama suna goyon bayan Muawiya ibn Abi Sufyan ne ba Ali ibn Abi Talib. Fa sannaftu kitab al-khasa'is, sai na ainihin wallafa littafin al-khasa'is. Rajautu an yahdiyahum Allah ta'ala, ina mai kwaɗayin Allah madaukin sarki shiryatar da su. ثم إنه صنف بعد ذلك فضائل الصحابة فقيل له وأنا أسمع. Sannan sai bayan haka sai wallafa ainihin littafai na falalolin sahabbai da darajojinsu, sai aka ce mai ala takhruju fada'ila Muawiya radiyallahu anhu, shin ba za ka rubuta falalolin Muawiya ibn Abi Sufyan ba, Allah ya kara masa yarda? Fa qala ayu shay'in ukhrij, sai ce me zan fitar? Hadith Allahumma la tushbi batnahu, zan fitar da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah kada ka sanya cikin shi ya koshi. Fasakata sa'il, sai mai tambayan ya yi shiru. Kun gano wannan da kyau? Sai ainihin mai tambayan ya shiru. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake cikin Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, nan ba hadisi na 2688, daga hanyar Abu Awana, daga Abi Hamzat al-Qassab, ga Abdullahi ibn Abbas, cewa lalle manzo Allah tsaya da abincin Allah sauta a gare shi ya tura zuwa ga Muawiya dan ya rubuta, liyaktuba lahu, dan ya rubuta ma Annabi sallallahu alaihi wani rubutu. Fa qala, sai Muawiya ce innahu ya'kul, lalle yana cin abinci ne shi yanzu. Thumma ba'atha ilayhi sallallahu fa qala innahu ya'kul. Annabi ya ƙara aikawa sai ya ce ai yana cin abinci ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce Allahumma la tashba batnahu, Allah kada ka sanya cikin shi ya koshi. Qultu, al-Imam az-Zahabi shi kuma Siyar A'lam an-Nubala da ya zo bayani dangane da wannan hadisar da ta faru ta al-Imam an-Nasa'i da amsar da ya bayar game da wannan hadisi, sai ya ce mai yiwuwa wannan zai zama daraja ce ga Muawiya ibn Abi Sufyan, saboda Annabi sallallahu ya ce ya Allah duk wanda ya tsine wa Muawiya ko ya zage shi, ka sanya wannan ta zama da rahama da tsarkaka ga Muawiya ibn Abi Sufyan. To shine ɗaya daga cikin malamai mai suna al-Imam Ma'mun al-Misri al-Muhaddith yake cewa na fita zuwa ga garin Tartus tare da al-Imam Nasa'i, sai ainihin mutane suka taru, akwai Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal, akwai Muhammad ibn Ibrahim, akwai Abul Azan, al-Imam Abul Azan, akwai Kilaja, al-Imam Kilaja. Sai suka yi shawara cewa wane ne zai tace musu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tantance musu. Gaba ɗaya sai suka yi tarayya, suka yi ijma'i akan cewa sun yadda al-Imam Abu Abdurrahman An-Nasa'i ya tace musu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan yana nuna matsayin al-Imam An-Nasa'i da darajar shi a wurin malaman da suke zamanin shi. Al-Imam Al-Hakim ya ce maganganun al-Imam An-Nasa'i a fiqhun hadisi suna da yawa, amma duk wanda ya kalli sunan na al-Imam An-Nasa'i sai ya rude wajen kyautata ainihin maganganun da yake yi, yanda yake bi yana kyautata ainihin maganganun shi a cikin sunan Nasa'i. Haka al-Imam Ibn al-Asir a cikin farkon littafin Jami'ul Usul li Hadith Rasul yake cewa al-Imam Nasa'i mutum ne wanda yake dan mazhabin Shafi'iyya, yana da ainihin littafin da ya rubuta na aikin hajji akan mazhabin Shafi'iyya, kuma mutum ne wanda yake mai taka tsantsan ƙwarai da gaske game da harkokin rayuwar duniya. Ya taɓa ziyarar ɗaya daga cikin malaman shi wanda kusan shine malamin shi na ƙarshe, Al-Haris ibn Miskin, mutumin ƙasar Misra. Sai ya je mishi a wani irin yanayi na masu kuɗi, da mun ambaci cewa shi mutum ne mai jin daɗi ko mai son jin daɗi. To da ya je mai a irin wannan yanayin, sai ainihin Alharis ibn Miskin sai ya musanta wannan yanayin, dan ya je ya sa kaya masu kyau, ya yi shiga mai kyau, gashi kuma mutum ne kyakkyawa, ga furfura mai kyau, gashi yana da jiki irin na manyan mutane. Ya je mai, to sai saboda Alharis ibn Miskin yana jin tsoron ainihin abin da ya shafi al'amuran sarakunan wannan lokacin, kada ya zama an turo mai wani CID ne don ya dinga bincike akan me Haris ibn Miskin yake faɗa, ya ɗauka kuma ya kai ma ainihin wannan sarkin, sarkin kuma ya kama shi mai azaba. Sai ya hana Imamu Nasa'i zuwa majalisin shi, sai ya kore shi. To sai idan Imamu Nasa'i ya zo, sai ya ainihin koma bayan ɗalibai sai ya ɓoye. Da haka duk hadisan da Alharis ibn Miskin yake bayarwa, Imamu Nasa'i shi kuma yana ji.
Shi yasa ko da tafsirin al-Imam Nasa'i ka karanta, ko ainihin ka karanta littafin shi al-Mujtaba ko littafin shi Sunan Kubra, zaka ga duk inda ya ce haddathana al-Harith ibn Miskin ko akhbarana al-Harith ibn Miskin, zaka ji ya ce qira'atan alaihi wa ana asma, qira'atan alaihi wa ana asma. Harith ibn Miskin ya bani hadisi, ana ainihin karanta mishi ne kuma ina saurare. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Kaga wannan yana nuni akan amana ta ilimi irin ta al-Imam An-Nasa'i. Al-Imam Ibn al-Asir yake cewa shugaban wannan zamanin ya tambayi Imam Nasa'i game da sunan ɗin shi, cewa shin yanzu duk wannan littafin nashi na sunan Nasa'i duka ya inganta? Sai ce to ya rubuta mai hadisan da suka inganta kaɗai ya tantance mai. Shine sai ya rubuta littafin al-Mujtaba, wanda aka san shi da Sunan Nasa'i as-Saghir ko as-Sughra ko Sunan as-Sughra ta al-Imam Nasa'i. To amma al-Imam Zahabi ya ce wannan magana ta Ibn al-Asir magana ce wadda bata inganta ba, bata tabbata ba. Wannan magana ta Ibn al-Asir bata ainihin tabbata ba. An gane wannan da kyau? Wannan magana ta al-Imam Ibn al-Asir bata tabbata ba. Al-Imam al-Hafiz Abu Ali an-Naisaburi ya faɗi cewa al-Imam an-Nasa'i shugaba ne kuma jagora ne a ilimin hadisi, babu ainihin musu dangane da haka, babu musu dangane da haka. Haka al-Imam Abu al-Hasan Ali Ibn Umar ad-Daraqutni yake cewa al-Imam Abu Abdurrahman shi ake gabatar da shi, ainihin shine abin gabatarwa akan duk wanda suke a zamanin shi a ilimin hadisi. Haka al-Imam Abu Talib Ahmad ibn Nasr al-Hafiz ya ce waye zai iya haƙuri akan haƙurin da al-Imam Nasa'i yayi? A wurin shi akwai hadisin Ibn Lahi'a, amma kuma ainihin bai taɓa fitar da wannan hadisin ba saboda yadda yake da matuƙar taka tsantsan wajen fitar da hadisai ingantattu da kuma kyamar ya fitar da hadisan da ba su tabbata ba ko ba su inganta ba. Al-Imam al-Hafiz Ibn Tahir ya tambayi Sa'ad ibn Ali Zanjani game da wani mutum. Sai ainihin Sa'ad sai ya wasaƙa shi, sai ya ce wannan mutumin amintacce ne, ana karɓar hadisin shi, ana karɓar riwayarsa. Sai shi Ibn Tahir, al-Hafiz Ibn Tahir yake cewa wa qad da'afahu an-Nasa'i. Al-Imam an-Nasa'i ya ce mai rauni ne, kai kuma yanzu ka ce amintacce ne. Sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, inna li Abi Abdurrahman shartan fi rijali ashadda min shart al-Bukhari wa Muslim. Al-Imam an-Nasa'i yana da sharadi dangane da mazaje wanda ya fi tsanani fiye da sharadin Bukhari da Muslim. To wannan al-Imam zahabi da ya zo tarjamar Imam Nasa'i a cikin Siyar A'lam an-Nubala sai ya ce sadaqa, lallai wannan malamin yayi gaskiya. Dan akwai wa'insu mazaje na Bukhari da Muslim wanda Imam Nasa'i ya raunata su, kuma Bukhari da Muslim ma sun fitar da hadisansu. To yana da ainihin taka tsantsan da tsanani ƙwarai da gaske wajen ainihin raunata mazaje a hadisi. Da haka dangane da ɓangaren abin da ya shafi manhaji da tsarin Nasa'i a jarhuwar ta'adil. Da farko jarhuwar ta'adil ilimi ne wanda ainihin yake ƙoƙarin tacewa da kuma tantance mazaje da naƙadinsu wajen wanda za a karɓi hadisinsu da wanda ba za a karɓi ainihin hadisinsu ba. Malamai sun yi rubutu da yawa dangane da wannan ilimin. Al-imamu al-Hafiz al-Mizzi, Abu al-Hajjaj al-Mizzi ya rubuta Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal. Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi yana da Al-Kamal fi Asma'i Rijal. Shi kuma al-Hafiz al-Mizzi ya ɗauka ya mishi tahzibi, ya ce Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal. Al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani shi kuma da ya zo sai ya ce Tahdhibut Tahdhib, Tahdhibut Tahdhib. Shi kuma al-Imam Az-Zahabi shi kuma da ya zo sai ya ce ainihin Tazhibut Tahzib, Tazhibu Tahzibul Kamal fi Asma'il Rijal. Da Ibn Hajar ya zo sai ya ce Tahzibut Tahzib. Sannan Ibn Hajar ya ƙara rubuta littafi ya sa mashi Lisanul Mizan, Lisanul Mizan. Al-Imamu Az-Zahabi Ya rubuta littafi, shi kuma ya sa mishi ainihin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal, Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. A nan ne ya kawo matakai da matsayi na jarhuwar ta'adil wanda za mu zo mu ambata a nan gaba. Sannan bayan nan aka samu wasu malamai sun yi rubutu akan ainihin jarhuwar ta'adil, Kitabu Du'afa Ibn Hibban, Kitabu Thiqat da Kitabu Du'afa, duka na al-Imam Ibn Hibban al-Busti. To duk wannan ƙoƙari ne wanda malamai suke wajen tacewa da kuma tantance hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To bayan nan sai matsayi da kuma matakin da malamai suke bi na jarhuwar ta'dil. Matakin da malamai suke bi na jarhuwar ta'dil, al-Imam Zahabi ya yi bayani a cikin Mizan al-I'tidal fi Naqd rijal cewa wa arfa'u wa arda ibaratul jarhi kazzabun dajjal, wa arda ibaratul jarhi kazzabun dajjal. Mafi munin ainihin matsayi ko mataki na suka wanda za a soki mai hadisi ko mai riwaya shine a ce mishi kazzabun dajjalun. Wannan shine mafi muni, wannan yafi kowanne ainihin muni, kazzabun dajjalun. Sannan matakin da bai kai wannan ba shine a ce akzabun nas, akzabun nas. Sannan matakin da bai wannan ba sai a ce ainihin sai a ce mishi ainihin wato munkarul hadith, munkarul hadith. Sannan sai matakin a ce mai da'ifun, sai a ce da'ifun jiddan, sai a ce da'ifun wahin, sai a zo sai a ce wahin, sai a zo sai a ce saduqun, sai a zo sai a ce salihun, shaykhun. Duka wannan mataki ne na ainihin jarhuwar ta'dil. Al-Imam Zahabi ya bayani a cikin Mizan, Muqaddimah Mizan al-I'tidal fi Naqd rijal. Dangane da matakin abin da ya shafi kuma ainihin ta'dil, shine za a ce a'dalun nas, a'dalun nas, awsaqun nas. Mun gane wannan da kyau. Hujjatun, amirul mu'minin fil hadith da makamantan wannan. Sannan sai a zo a ce thiqa thiqa, sabtun, thiqa thiqa. Sannan sai a zo a ce thiqatun sabtun, sai thiqatun hafizun, thiqatun mutqinun, thiqatun dabitun. Sannan sai a zo a ce thiqa. Mun gane wannan, thiqa. Sannan sai a zo a ce adlun, adlun. Sannan sai dabitun, dabitun. Sannan sai matakin ainihin saduqun, sai matakin salihun, sai matakin la ba'sa bihi. Wannan duk al-Imam Zahabi ya bayanin wannan a cikin muqaddimar Mizan al-I'tidal fi Naqd al-Rijal. Haka al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani a cikin Taqrib at-Tahdhib, Taqrib at-Tahdhib, ya kawo mataki na ainihin jarh wa ta'dil na malamai. Matakin farko shine abin da ya zo a wazanin af'al, kamar a ce awsaqin nas, awsaqin nas, ko a ce thiqatun thiqatun, ko a ce thiqatun hafizun, ko thiqatun mutqin, ko thiqatun dabitun, ko thiqatun adlun. Sannan sai mataki na biyu wanda yake ƙasa da wannan, sai a ce thiqatun mutqinun sabtun adlun. Ko dai a ce ma mutum thiqa, amintacce, ma'ana duk wanda malaman jarh wa ta'dil suka ce wani amintacce ne, to ana karɓar riwayarsa. Ko a ce mutqinun, yana kyautata ainihin riwaya. Ko a ce sabtun, tabbatacce ne wajen ƙarfin hadda da riwaya. Ko a ce adlun, mutumin kirki ne, ana karɓar hadisinsa. Duk wannan mataki ne na biyu. Matakin da bai kai wannan ba shine ainihin a ce saduq, a ce saduq, ko a ce la ba'sa bihi. Mun gane, al-Imam Ibn Hajar ce wannan shine mataki na huɗu. Mataki na biyar a ce ainihin saduqun yahimu, saduqun yahimu, saduqun yahimu, ko a ce yukhti'u, yana yin kuskure, ko a ce taghayyara bi akhiratin, a ƙarshen rayuwar shi ya samu matsala, kwakwalwar shi ta samu matsala, yana, mun gane, ko a tume shi da wata bid'a kamar shi'anci ko kadariyanci ko nasb ko irja ko tajahum, mun gane. Sannan mataki na ƙasa da wannan shine ainihin matakin da za a ce maqbul, ana iya karɓar hadisin shi haisu yutaba, idan ya samu mutaba za a karɓi hadisin shi, ko a ce layyinul hadith, hadisin shi mai rauni ne ƙwarai da gaske. Sai matakin da bai kai wannan ba shine matakin da za a ce mastur ko a ce majhulul hal.
A ce mastur, ba a ma san shi ba shi gaba ɗaya, ba a ma taɓa jin sunan shi ba a cikin isnadi. Sai matakin da bai kai wannan ba a ce da'if. Sai matakin da yake ƙasa da wannan a ce majhul. Sai matakin da yake ƙasa da wannan a ce matruk. Sai matakin da yake ƙasa da wannan a ce saqit. Sai matakin da yake ƙasa da wannan a ce muttahamun bil kadhib. Sai matakin da yake ƙasa da wannan a ce ainihin kazzabun ko wadda'u. Wannan shine dangane da ainihin matakan jarh wa ta'dil a wurin malaman jarh wa ta'dil, al-Imam Az-Zahabi da al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Taqribut Tahdhib. Haka an samu wani malami mai suna Abdul Majid al-Ghawri, wani Dr. Abdul Majid al-Ghawri, ya rubuta littafin da ya sa mishi al-Jarh wa Ta'dil. Sannan ya ƙara rubuta ainihin wani littafi ɗan ƙarami haka ya sa mishi at-Taysir ila ilmi al-jarh wa ta'dil, at-Taysir ila ilmi al-jarh wa ta'dil. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Dangane da tabaka kuma, at-tabaqat jam'i na at-tabaqa. At-tabaqa kuma shine mataki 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 na sahabbai ko matsayi na ainihin sahabbai wanda suka yi zamani ɗaya ko suka yi lokaci ɗaya ko suka yi karatu wurin malami guda, wanda su ne ainihin darajarsu da matsayinsu ainihin yake kusan ɗaya. Sai a ce to tabakan suwa ne, tabakan suwa ne. To akwai tabaka haurorin guda 12. Akwai tabaka na sahabbai, wanda a cikin tabakan sahabbai kuma akwai su kuma tabakoki guda 12. A cikin tabakan sahabbai akwai tabaka guda 12. Akwai sahabban da suka fara musulunta tun a garin Makka, tun ana Darul Arqam Ibnu Abil Arqam. Akwai musulman da sai daga baya a garin Makka suka dawo suka ainihin musulunta. Akwai musulman da sai da aka yi hijira na biyu suka yi musulunta. Akwai wanda hijira na biyu na Habasha kenan. Akwai wanda bayan da aka yi hijira suka ainihin musulunta. Akwai wanda sun musulunta bayan da aka yaƙin Badar. Akwai wanda bayan da aka yaƙin Uhud suka musulunta. Akwai wanda sai da aka yi Fathu Makka suka musulunta. Akwai wanda yaƙin Tabuk. Akwai wanda sun musulunta ƙarshen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka sahabbai suna tabaka guda 12 da al-Imam al-Hakim an-Naisabur Abu Abdullah ya ainihin ambata. Da aka tabakar farko na sahabbai. Tabaka na biyu shine manya-manyan tabi'ai wanda suke karatu wajen sahabbai kamar Abdullahi ibn Musayyib. Mun gane wannan da kyau. Tabaka na tsakiya daga cikin tabi'ai su ne irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Muhammad ibn Sirin. Tabaka na wanda yake ƙasa da wannan shine manya-manyan wanda suka yi karatu wurin manya-manyan tabi'ai irin su Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Zuhri, irin su Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Tabaka na biyar shine ainihin waɗanda suka yi riwaya kamar su al-Imam al-A'mash, wanda suka yi riwaya daga ɗaya daga cikin ainihin ɗaliban tabi'ai, riwaya ɗaya, biyu ko uku, kamar su, amma ba su taɓa jin hadisi daga wurin ainihin wato sahabbai ba, kamar su al-Imam al-A'mash Suleiman ibn Mihran. Tabaka na ƙasa da wannan shine wanda bai tabbata cewa sun haɗu da ɗaya daga cikin sahabbai ba, kamar su al-Imam Ibn Jurayj. Al-Imam Ibn Jurayj. Tabaka ta ƙasa da wannan su ne manya-manyan ainihin ɗaliban tabi'ai kamar su Imam Malik ibn Anas, kamar irin su Sufyan al-Thawri. Tabaka ta ƙasa da wannan shine Sufyan ibn Uyayna, su al-Imam Ibn Ulayya. Tabaka ta ƙasa da wannan su ne ainihin ɗaliban tabi'ai kamar su Yazid ibn Harun, su al-Imam Abu Dawud da Tayalisi, su Abdurrazzaq wanda yake da littafin al-Musannaf. Tabaka ta 10 ita ce wanda suka karatu a wurin ɗaliban tabi'ai daga cikin wanda ba su haɗu da tabi'ai ba, kamar Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal az-Zuhali ash-Shaybani. Tabaka ta ƙasa da wannan ita ce tabakar su al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi. Tabaka ta ƙasa da wannan da kuma irin su Muhammad ibn Yahya az-Zuhali. Tabaka ta ƙasa da su Bukhari shine tabaka ta al-Imam Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawrat at-Tirmidhi, da su al-Imam Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi. Wa'annan su ne tabaka guda 10 ainihin 12 wanda malaman jarh wa ta'dil suke ainihin lura da shi, wanda malaman jarh wa ta'dil ainihin suke lura da shi. To wannan shine dangane da ainihin tabaka. To idan muka dawo kuma kansu zatin malaman jarh wa ta'dil, al-Imam an-Nasa'i yana daga cikin matsakaita. Akwai al-mutashaddidun, masu tsanani wajen jarh wa ta'dil, wajen sukan mazaje, suna da tsanani wajen karɓan hadisi ko riwaya. Akwai kuma wanda suke almutawassitun, wanda suke tsaka-tsaki, suna da tsanani a matsaninsu ba sosai ba ne, Suna da ɗan sassauci wanda sannan kuma akwai masu sassauci kuma almutasahilun. Almutashaddidun su ne su al-imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, su ne su al-imamu Abu Zur'a, su ne su al-imamu Abu Hatim, su ne su Shu'ba ibn al-Hajjaj, su ne su al-imamu Malik da makamantansu. Wa'innan suna da tsanani wajen karɓan hadisi, wajen karɓar riwaya, wajen naƙadin mazaje. Al-mutawassitun su ne su al-imamu Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurat at-Tirmidhi, su ne su al-imamu Muslim, su ne su al-imamu Nasa'i Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib da makamantansu. Al-mutasahilun su ne su al-imamu Ibn Hibban al-Busti, Abu Muhammad ibn Hibban al-Busti. Duk da al-imamu Ibn Hibban a wani ɓangaren yana da tsanani wajen karɓar hadisi, dan idan ka karanta littafin shi Kitabul Thiqat da Kitabul Jarh wa Kitabul Majruhin, zaka ga akwai wa'inda amintattu ne amma ya nuna cewa ba ya nuna ya sa sa cikin Kitabul Majruhin. Akwai wa'inda kuma masu rauni ne kuma ya ambace su a Kitabul Thiqat. To yana da ta wani fuskan yana da sassauci, ta wani fuskan kuma yana da tsanani al-Imam Ibn Hibban, amma duk sassaucin shi ya fi tsananin shi yawa. Haka sa al-Imam al-Hakim da ainihin makamantansu, wa'innan suna da ainihin sassauci ƙwarai da gaske. To wannan shine dangane da matsayi. Da haka al-Imam Nasa'i yana daga cikin tsaka-tsaki ne, amma kuma a tsaka-tsakin kuma yana daga cikin masu tsanani wajen karɓar hadisi da kuma ainihin riwayar hadisi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Dangane da abin da ya shafi dafan da al-Imam Nasa'i ya rubuta ya wallafa, al-Imam Nasa'i ya rubuta littafai masu ainihin ɗimbin yawa. Daga ciki akwai kitabu Khasa'isu Ali, Khasa'isu Ali wanda littafi ne wanda al-Imam Nasa'i ya rubuta. Akwai littafin Al-Mujtaba wanda aka fi san shi da sunan Nasa'i. Akwai ainihin Sunan Kubra ta al-Imam Nasa'i. Akwai littafin shi na tafsiri, Kitabut Tafsir na al-Imam Nasa'i. Akwai ainihin littafin shi mai suna Kitabu Ishratin Nisa, Kitabu Ishratin Nisa na al-Imam Nasa'i. Akwai Kitabut Tabaqat, akwai Kitabut Tabaqat na al-Imam Nasa'i. Akwai Kitabu Fuqaha wal Amsar, Fuqaha wal Amsar na al-Imam Nasa'i. Akwai Kitabul Wuhdan na al-Imam Nasa'i. Kamar yadda shi ma al-Imam Bukhari yana da Kitabul Wuhdan, haka al-Imam Muslim ma yana da Kitabul Wuhdan. Sai dai kowa nashi akwai abin da yake manta da shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Daga cikin tafan da al-Imam Nasa'i ya rubuta akwai Kitabud Du'afa, Kitabud Du'afa wal Matrukin. Daga cikin tafan da ya rubuta akwai Musnad Ali. Daga cikin tafan da al-Imam Nasa'i ya rubuta akwai Amalul Yawmi wal Layla, akwai Amalul Yawmi wal Layla. Haka al-Imam Nasa'i yana da tafai masu ɗumbin yawa da ya rubuta kuma masu ainihin amfani ƙwarai da gaske. Malamai sun kai komo wajen ainihin tarihin wannan bawan Allah da kuma abubuwan da rayuwar shi ta ainihin kunsa na fa'idoji na ilimi, da yadda yake da jajircewa wajen ainihin neman ilimi, da kuma yadda yake da ƙarfin hadda wajen kiyayewa da kuma haddace duk abin da ya samu a wurin malamansa. Al'imamun Nasa'i ya rasu hijira tana 313, kuma kisar shi ta rasuwa shahararriyar kisa ce, kamar yadda malamai ainihin suka yi bayani. Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala cewa al'imamu Nasa'i ya je ɗaya daga cikin manya-manyan masallatan Juma'a wanda aka mai tambaya akan Mu'awiya. Da aka mishi tambaya akan Mu'awiya, sai ya ba da amsa da gwagwanin yadda yake ainihin ba da amsa. To wannan amsan da ya bayar sai zama wanda suka yi tambayan a ƙasar Sham, tambayan amsan bata musu daɗi ba, da haka sai suka rufe shi da duka, wanda sanadiyan wannan dukan ne ya zama sanadiyan ainihin ajalin shi. Wannan al'imam Abu Abdullahi ibn Manda shi ya rawaito daga Hamza al-Aqabi al-Misri cewa al'imam Nasa'i ya fita daga Misra a ƙarshen rayuwar shi zuwa ƙasar Dimashq.
Babban garin ainihin ƙasar Siriya. Sai aka tambaye shi dangane da Muawiya da abin da ya zo dangane da falalan Muawiya, sai ce la yarda ra'san bi ra'sin hatta yufaddal, la yarda ra'san bi ra'sin hatta yufaddal, cewa wani kai ba zai yarda da wani kai ba har ainihin a fifita wani ainihin kan akan wani. To yayin da suka ci gaba da tunkuɗa shi, suka ci gaba da tunkuɗa Imamun Nasa'i suna dukan shi har sai suka fitar da shi daga wannan masallacin. Sannan aka ɗauke shi aka tafi da shi garin Makka, ya rasa a can garin Makka. Mun gane wannan da kyau. Wannan shine abin da Abu Abdullahi ibn Manda ya rawaito. Amma abin da yake daidai shine al-Imam Nasa'i ya ainihin samu shahada ne a garin Ramla, ainihin ƙasar Filistin. Sai aka ɗauke shi zuwa ga Makka, sai rasu ainihin a garin Makka. To duk wannan yana daga cikin abin da ya faru a ƙarshen rayuwar shi. Malamai kuma sun yabe shi cewa Imamun Nasa'i ya rasu yana a ƙasar ainihin Filistin, Allah madaukin sarki ya mishi rasuwa. Kuma wannan shine abin da ɗalibin shi al-Imam Ibn Yunus ya ainihin faɗa dangane da ainihin rasuwar Imam Nasa'i, Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib ibn Ali ibn Sinan ibn Bahar an-Nasa'i. Al-Imam Zahabi shi ma ya yabe shi ƙwarai da gaske cewa malami ne masani, mahaddaci, wanda ya san hadisi, yana da ƙwarewa da gogewa, sai dai mutum ne wanda yake da ɗan ƙarancin shi an ci kaɗan a tare da shi. Mun ce shi an ci ba shi an ci irin na ƙasar Zaria ba, na zagin sahabbai, na su Zakzaky da tsine ma ainihin bayan Allah da matan annabi. Shi an ci na san Aliyu da fifita Aliyu bin Abi Talib akan kowa. To wannan shine abin da al-Imam Zahabi ya faɗa dangane da shi. Akwai manyan malamai da suka rasu tare da al-Imam Nasa'i a wannan lokacin da Imam Nasa'i ya rasu. Akwai babban malami Abul Hasan Ahmad ibn Hussein ibn Ishaq as-Sufi, wanda ya rasu shi ma tare da Imam Nasa'i a wannan shekarar. Akwai al-Imam Abu Ja'far Ahmad ibn Farah al-Baghdadi al-Darir al-Muqri. Akwai Abu Ishaq Ibrahim ibn Ishaq an-Naisaburi al-Anmati al-Hafiz. Akwai al-Musnid al-Imam Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa al-Jawzi. Akwai malam al-Muhaddith Ishaq ibn Ibrahim ibn Nasr an-Naisaburi al-Bushti. Akwai Ja'far ibn Ahmad ibn Nasr. Akwai Hassan ibn Sufyan. Akwai Abul Hussein Abdullah ibn Muhammad ibn Yunus. Akwai Umar ibn Ayyub as-Saqati. Akwai shugaban Mu'tazila Abu Ali al-Jubba'i. Abu Ali al-Jubba'i shi ma a wannan shekarar Allah mai rasuwa. Akwai Muhammad ibn Munzir al-Harawi Shakkar, shi ma na daga cikin malaman da suka rasu tare da al-Imam an-Nasa'i, al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib ibn Sinan an-Nasa'i. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Imam an-Nasa'i wanda za mu iya kawa saboda yanayin ƙurewar lokaci. Dangane da littafin shi kuma, daga cikin abubuwan da littafin shi ya bambanta da shi wanda sauran kutubu sita ba su da shi shine ainihin tafri'in fiqhu. Ya kasance yana tafri'in fiqhu kuma yana tafsilin fiqhu akan babuka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har mai karatu ma zai ji kamar yana karanta littafin fiqhu ne da ra'ayoyin malamai. Misali yanzu ya ɗauki asuwaki, sai ya ƙulla ma asuwa a farkon kitabin shi na al-Mujtaba, da ya ɗauki asuwaki sai da ya ƙulla mai babuka babuka kala kala haurin babi 5 zuwa 6 yana ƙulla ma ainihin asuwaki. Ma'ana in ya ƙulla wannan babin ya kawo ra'ayi na mazhaba kaza na malamai, sai ya ƙulla, sai ya kawo ra'ayi na kaza na mazhaba kaza na malamai, sai ya ƙulla. Haka wannan tafri'i fiqh ba ka same shi a ko ina ba sai a ainihin kitab na al-Imam an-Nasa'i. Kamar yadda Muhammad Ali Adam al-Ethiopi yake yin bayani a cikin littafin shi mai suna al-Mujtaba, Zakhiratul Uqba fi Sharh al-Mujtaba, ko Ghayatul Muna fi Sharh al-Mujtaba. Sannan yana da ainihin zurfafa wajen ƙoƙarin fito da ainihin fiqhu da kuma kawo maganganun malaman fiqhu da tattauna ainihin matsalolinsu. Da haka idan kana tare da littafin Nasa'i za ka rayu ne tare da ainihin fikihu da matsalolin fikihu. Allah maɗaukin sarki ya taimaka.
Sannan daga cikin abu, wani lokaci al-Imam Nasa'i yakan takaito akan mawdu'u shahid kawai, iya inda ake da buƙata sai ya kawo shi a hadisin kawai sai ya wuce. Wani lokaci yana yin haka, wani lokaci kuma yana kawo hadisai masu karo da juna, idan sun inganta sai ya kawo su a wuri guda dan ya ainihin gusar da karan da yake tsakaninsu. Kamar hadisan da suke bayani akan shin za a karanta basmala a farkon Fatiha ko ba za a karanta ba, kamar hadisan da za mu zo makaranta Kitabu Tahara wanda suke magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi fitsari a tsaye ba ko Annabi ya yi fitsari a tsaye, duka yana kawo irin wayannan. To da haka wannan yana daga cikin abubuwan da littafai shi suka ainihin keɓanta da shi. Yana daga cikin abin da littafin shi ya keɓanta da shi. Ta fuskar hadisi kuma littafin shi yana da ƙoƙari wajen ainihin tacewa, tantance hadisai ingantattu da kuma faɗakarwa dangane da sunaye da alkunya wanda su iya rikitarwa a cikin isnadi. Sannan yana bayanin saɓanin da akwai a isnadi ko a matini, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen bayanin wannan. Sannan yana ƙoƙarin kawo hadisai wanda suke masu isnadi. Sannan yana ƙoƙarin ainihin yabo da suka ga wanda suka cancanta a suke su a cikin isnadi. Sannan kuma yana amfani da musalah na malaman hadisi ƙwarai da gaske, kamar ya ce fahish, kamar ya ce hadithun hasan, ko ya ce sahih, ko ya ce mahfuz, ko ya ce munkar, ko ya ce Musnad, ko ya ce mun gane mursal. Duk wannan yana ainihin ƙoƙarin wannan. Daga cikin mafi ɗaukakan abin da ya faru ga Imamun Nasa'i na hadisai shine Imamun Nasa'i yana da isnadi wanda yake a rubaiyat. Al-Imam al-Bukhari yana da thulathiyat, shine isnadin da yake tsakanin al-Imam al-Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum guda uku ne. Al-Imam al-Bukhari yana da thulathiyat. Akwai ma malamin da ya tattara isnadin ya rubuta littafi sukutun da guda akai, ya sa mai Thulafiyatul Imam al-Bukhari, Thulafiyatul Imam al-Bukhari. Haka al-Imam al-Bukhari yana da su guda 23, yana da su guda 23. Al-Imam Tirmidhi yana da sulasiyat guda ɗaya. Ibn Majah yana da su guda biyar, sai dai basu inganta ba saboda sun zo ta hanyar Jubara ibn al-Mughallis, wanda shi kuma mai rauni ne ƙwarai da gaske. Al-Imam Yahya ibn Ma'in, Abu Zakariya, al-Imam al-Jarh wa Ta'dil, ya raunata shi ƙwarai da gaske. Haka wasu malaman masu raunata shi irin Sa'd ibn al-Madini da sauran malaman jarh wa ta'dil. Sai dai al-Imam Ibn Numair ya ce ainihin saduq. Saduq. Da haka Ibn Majah bai da sulasiyat guda biyar ne, kuma sun zo ta hanyar Jubara ibn al-Mughallis. Bukhari yana sulasiyat guda 23, Tirmidhi yana sulasiyat guda ɗaya. Amma al-Imamu an-Nasa'i shi kuma isnadin maɗaukaki, isnadin da ya fi ɗaukaka gare shi shine rubaiyat. Sannan isnadin da ya fi yawa a wurin shi shine ushariyat. Rubaiyat shine wanda tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum guda huɗu. Ushariya shine tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum guda 10. Wannan shine isnadin da ya fi ɗaukaka a wurin al-Imam an-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib a cikin wannan littafin nashi al-Mujtaba. Yana daga cikin abubuwa masu fa'ida na ilimin hadisi wanda za a iya tattauna a cikin wannan tarihin na wannan bawan Allah. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Malamai sun ba da kula ƙwarai da gaske dangane da wannan littafi, kamar yadda suka ba da kula ga ainihin Sunan Kubra. Akwai wanda suka yi riwaya wannan littafin daga wurin Imamun Nasa'i. Sun yi riwayar wannan littafin daga wurin Imamun Nasa'i daga cikin ɗaliban Imamun Nasa'i. Akwai Abubakar Ahmad ibn Muhammad ibn Ishaq Ad-Dinawari. Al-Imamu Abubakar ibn Sunni ya lazumci Imamun Nasa'i har zuwa ƙarshen rayuwar shi, kuma a hannun Imamun Nasa'i ya zama malami. Sannan akwai Ibn Sunni yana da littafai da yawa da ya rubuta. Akwai Amal Yawm wal Laila, akwai Kitabul Qana'a, akwai Al-Ijazu fil Hadith, akwai At-Tibb nabawi, akwai Fadailul A'mal da wasu littafan da al-Imam Ibn Sunni ya rubuta. Akwai littafin Riwayatul Ikhwa Ba'dhum an Ba'd, akwai As-Sirat al-Mustaqim. Al-Imam Ibn Sunni ya rasu jata 364, ya rayu shi ma a karni na huɗu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Daga cikin waɗanda suka yi riwaya Sunan Nasa'i, auren Imam Nasa'i daga cikin ɗaliban shi akwai Al-Hasan ibn Rushayyiq Al-Askari, Al-Imam Al-Hafiz Musnid baladuhu Abu Muhammad Al-Askari Al-Misri, wanda ya yi riwaya daga ya ji wannan littafin na Al-Imam Nasa'i daga wurin malam Al-Imam Nasa'i. Ya rasu ta 370 daidai, ya raya karni na huɗu. Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Daga ciki akwai Hamza ibn Muhammad al-Kinani, huwa al-Imam al-Hafiz az-Zahid al-Alim muhaddis Misr Abu al-Qasim Hamza ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Abbas, wanda ya rasu, an haife shi jata 275. Ya ji wannan littafin na Al-Imam Nasa'i daga wurin Imam Nasa'i, kuma amintacce ne wanda ana ainihin karɓar riwayarsa. Daga cikin wanda suka yi riwayar wannan littafin na Al-Imam Nasa'i daga wurin shi akwai Al-Imam Abul Hasan ibn Muhammad ibn Abdullah Al-Haywatan Naisaburi thumma Al-Misri Al-Qadi, shi ma ya ji wannan littafin daga wurin Imam Nasa'i. Daga ciki akwai Muhammad ibn Muawiya ibn Abdurrahman Abubakar Al-Umawi, wanda aka san shi da Al-Imam Ibn Al-Ahmar, shi ma ya ji wannan littafin daga Al-Imam Nasa'i da wasu daga cikin ɗalibai irin sa Al-Imam Ibn Sayyar Al-Umawi, duk sun ji wannan littafin daga wurin Imam Nasa'i, irin sa Al-Imam Ibn Al-Khidr Hassan ibn Al-Khidr Al-Asyuti, irin sa Ibn Al-Muhandis Ahmad ibn Muhammad ibn Ismail Al-Muhandis, duka sun ji ainihin wannan littafin daga wurin Al-Imam Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib Abu Abdurrahman. Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. To wannan yana daga cikin tarihin wannan bawan Allah al-Imam Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib Abu Abdurrahman, wanda anan za mu ainihin tsaya saboda yanayin yadda lokaci ya ainihin kawo jiki. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu ainihin gobe, insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tarihin wannan bawan Allah. Wannan muke cewa fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka wa atubu ilayka. Alhamdulillah.